Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Rashida, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Inda shirinmu dai gabata mun tsaya ne a daidai inda Rashida ta ce ta samu labarin da ta ƙirƙiro, inda take gaya masa cewa tana so ne ta yi rubutu a kan labarin ɓarayi, inda har take wasafa masa yadda labarin zai kasance. Inda ta nuna masa cewa wata mota ce da ke ɗauko kuɗaɗe masu yawa. A cikin wannan mota dai mutane guda biyu ne, direba da kuma ɗaya wanda yake zaune a gefe, wanda dukkaninsu tsofaffin sojoji ne, yayin da ita motar tasu kuma idan an harbe ta bullet baya fasata, su kuma gwanaye ne wajen iya harbi. Yayin da tace tana son ta rubuta labarin ne ta yanda za a yi fashin wannan motar ba tare da an kashe kowa ko an zubar da jini ba. Inda har ta ɗan gutsuro masa daga cikin abin da ta iya rubutawa, inda ta ce masa, ku ne manyan marubuta, ka ƙara shi min wannan labarin, ya zan yi ɓarayin nan su samu nasara? Ya ce, na ji kaina ya yi nauyi gingir, domin kuwa na ji tatsuniyar da ban taɓa ji ba, musamman ma kuma da kyakkyawar yarinya ta zira min idanu tana jiran in ba ta amsa. Ka ji abin da ɗalibarka ta ƙirƙiro, saurayin marubuci. Na ce da kaina, yi sauri ka warware mata labarinta idan kana son miliyan 7 a cikin kwana 3. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A zahiri ne kaina ban damu da rubutun labarin ɓarayi ba, domin kuwa ina ganin ba shi da wata fa'ida a cikin al'umma. Na fi so in riƙa rubutun labari akan matsalolin da suka shafi mutane da kuma hanyar da za a bi a warware waɗannan matsalolin don a samu ci gaba. To amma kuma tun da dai yanzu abin ya kama ni, dole ne in warware wa Rashida labarinta, ko ba don wannan ba ma, idan na yi la'akari da cewar sai da muka yi ciniki sannan na fara, ya zame min dole in sauke nauyin da ke wuyana, domin ita ma ta sauke nata nauyin idan ranar biyan albashi ta zo. Na shiru ina wasa ƙwaƙwalwata, ina juya labarin a cikin zuciyata ina neman mafita. To amma kuma ga mamaki na sai na ji abin ya yi min tsauri da yawa, domin ku ban saba da irin wannan labari ba. Sai na ce da Rashida, me yasa ba za ki sake wani labarin ba? Wannan ba irin labarin da mata ke rubuta ba ne. Ya kamata ki sake ƙago wani irin labarin naku na ƙissa da mallaka da kuma dabarun zama da kishiya. Rashida ta haɗe fuska cikin shagwaba da damuwa ta ce da ni, amma dai ai tun farko sai da muka yi da kai cewar za ka iya koya min rubutun da nake so, kuma kai ne fa ka faɗi da bakin ka ɗazu cewar ya kamata a ce marubuci yana taɓo kowane ɓangare, ba ya tsaya a guri ɗaya ba. To ni labarin da nake so in rubuta kenan. Idan ba za ka iya ba kawai ni ka faɗa min in kira Hajiya in ce ba za ka iya ba. Dama baka iya komai ba, ake wani kuranta ka ana ce maka wai na'ura mai aiki da ƙwalƙwalwa. Zan ce wa Hajiya ƙarya ne, baka da wata ƙwaƙwalwa. Na ji a cikin ɗan lokaci ƙanƙani yarinyar ta fara rikita min tunanina, domin ban yi tsammanin za ta mayar da hankalinta ta yi abin arziki haka ba. Gashi har ta fara mani barazanar za ta kira mahaifiyarta, wai ban iya komai ba, dama duk ƙarya ne. Na ji kaina ya ɗauki caji, domin kuwa bai kamata a ce wannan ‘yar figigiyar yarinyar ta ga kasawa ta ba. Babu shakka zan nuna mata cewa kaina yana ja, ba irin kanta ba ne, wanda ba wani tunani sai na soyayyen naman zakaru da madara da zuma.
Na ce da ita kai tsaye ba tare da na sake tsayawa ba. Ne na fara tambayar ta, shin tsarin labarin nata motar da rana take wucewa koko da daddare? Rashida ta da baki ta ce, da rana motar ke wucewa da misalin ƙarfe 15 rana. Na sake tambayar ta, daga kamfanin da motar take ɗauko kuɗin zuwa bankin akwai nisa ne ko kuwa kusa da kusa ne? Ta ce akwai ɗan nisa, domin kuwa kamfanin ba a cikin gari yake ba. Aƙalla tafiyar za ta kai kilomita 10, sannan kuma akwai ƙarancin gidaje da gine-gine daga kamfanin zuwa cikin gari. Na sake tambayar ta, barayin su nawa ne? Ta ce da ni, a yadda na tsara labarin su huɗu ne. Na ce da ita kai tsaye, ki ƙara mace ɗaya su zama biyar, maza huɗu mace ɗaya kenan. Sai ta ɗan yi min murmushin jin daɗi sannan ta ce to na ƙara. Na sake cewa da ita, su waɗannan ɓarayin kowanne akwai aikin da zai yi, amma ita macen za ta fi kowa shan wahala. Naga ta dube na tsorace sannan ta tambaye ni, kamar yaya macen za ta fi shan wahala? Na sha su maza ne za su fi shan wahala tunda sun fi ƙarfi. Na girgiza kai na ce, a wannan satar ita macen ita ce za ta zama jaruma, in dai suna son su yi nasarar sace motar cikin sauƙi. Rashida ta dube ni sororo, kamar wacce za a yi wa allura. Sannan kuma a cikin su biyar ɗin nan da za su kama motar, zai yi wahala su gama ba tare da wani ya rasa ran shi ba, musamman ma ita macen, domin kuwa ita siyar da ranta za ta yi a lokacin fashin. Rashida ta sake duba na tsorata ta ce da ni, ni ba haka nake son in ka ƙara shi min labari na ba, na fi son a ce mazan ne za su sha wahala, ita kuma macen tafi kowa samun sauƙi a cikinsu. Sai na ce da ita cikin mamaki, ina ruwanki da wanda zai fi shan wahala a cikinsu? Ba labari za ki rubuta ba Rashida? Idan kina so labarin ki yayi daɗi, ba ruwanki da wanda za a kashe a cikin 'yan wasa. Rashida ta haɗe fuskarta cikin tsoro da fushi ta ce da ni, gaskiya ni ba na son labari irin wanda za a ba mace wahala. Na fi son in ga mace tana hutawa a labari, su kuma za su sha wahala. Na fi son ka shirya min labari yadda idan ma mutuwa wani zai yi a cikin ɓarayin, to a cikin mazan za a kashe wani, ita kuma macen ka saka ta a cikin waɗanda za su gudu da kuɗin. Sai na shiru ina tunanin yadda wannan yarinyar ke ta wasa da tunanina. To amma kuma tunda ni ne zan ƙarashe mata wannan bahagon labari da ta ƙirƙiro, ya zama dole ta yi min biyayya da sauri yadda zan ƙarashe mata shi, idan ba so take in watsar mata da labarinta ba, in san inda na nufa. Shi yasa tun farko na ce da ke ki sake wani labarin, domin ku irin waɗannan labaran ɓarayin da gwagwarmaya salon rubutu ne na tsofaffin hannu waɗanda suka goge a harkar rubutu. Don haka in dai ba za ki amince da hanyar da zan warware wannan labari ba, sai dai ki canja wani mu haƙura da wannan. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani idanuwar Rashida suka canza kamar wacce aka faɗi wa ragowar kwanakin da za ta yi a duniyar nan. Na ji mamaki ya kama ni, domin kuwa idan ba rigima irin ta wannan sabuwar marubuciya mai sanin makamar aiki ba, ina ruwanta da waɗanda za su sha wahala a cikin labari. ‘Yan wasa dai ba mutane ba ne na gaske, to me zai damu marubuci da mutuwar in dai labarin faɗakarwa za a yi, ma'ana ai buƙata ta biya. Bayan ta sake yin tunani sai ta ce da ni a fusace, ba na son in ga mace tana shan wahala a labari. Ni kuma sai na ce da ita, in dai haka ne, to ki nemo wani labarin, kada ki rubuta labarin ɓarayi. Domin ku irin waɗannan labarin sukan janyo a kashe mutane da yawa, maza da mata, kafin labari ya kai ƙarshe, waɗanda bai kamata a ce sun mutu a labarin ba. Zuwa can sai ta ajiyar zuciya, na yi mamaki da kuma kaɗuwa da na ga zufa ta fara tsatsafowa daga goshinta, ta ce da ni cikin damuwa, ƙarashe labarin yanzu, amma idan bai yi min ba dole ka canza min wani ya koma daidai da yadda nake so, tunda dai biyan ka za mu yi ba kyauta za ka yi mana ba. Na gyara zama sannan na ci gaba da ce mata, kamar yadda na faɗa miki ɗazu, dole ne ita wannan macen tafi shan wahala, kuma ya kamata a ce budurwa za a samu wacce ba ta da tsoro. Abu na farko da za su yi shine za su rabu gida uku. Biyu cikin ɓarayin za su tsaya a can nesa su ɓoye a kan hanyar da motar ke wucewa, biyu kuma za su tsaya gaba kaɗan, bai fita ko 20 a gefen titi ba. Ɓarayin biyu na farko za su kasance gwanaye wajen iya harbi, ɓarayi na biyu kuma za su kasance masu ƙarfi da kuma zafin nama. Sai kuma ɓarauniya ta uku, wato budurwa, wacce ta jaruma ce a sata, kuma Wacce za ta fi kowa shan wahala. Na tsaya ina kallon idanun Rashida cikin murmushi, domin kuwa na san cewa na taɓo babin da ta fi so a cikin labarin. Ta bi ni da kallo cikin fushi yayin da na ci gaba da sanar da ita cewar ita budurwar za ta zama gwana ne sosai wajen gudu a mota, sannan kuma dole ya kasance ta iya tuƙi. Tun farko za ta tsaya a bakin titi a kusa da kamfanin a cikin motar ta ita kaɗai, kamar tana jiran wani. Da zarar motar ta fito ɗauke da kuɗin ta wuce ta, sai ta buga wa sauran ɓarayin da ke a nesa waya, ta sanar da su cewa su shirya, mota tana tahowa. Bayan motar ta ɗan yi nisa kaɗan, sai yarinya ta tashi tata ta bi su a guje, amma dole ne a samo mata lafiyayyar mota wacce ta fita sojoji tafiya. Suna cikin gudu a motar sai ta zo a guje kamar za ta tashi sama, sai ta wuce su ta yi kamar za ta faɗa rami, ta nuna musu alamar ba ta gama ƙwarewa wajen tuƙi ba. Idan ma so samu ne, ya kamata ta sa lambar L a bayan motar tata, wanda zai nuna alamar cewa koyo take yi, ba ta daɗe da fara tuƙi ba. Rashida ta ce da ni cikin damuwa, "Ni na faɗa maka fatun farko, a yadda na tsara labarin, su fa sojojin ko mota ta shiga gabansu ba sa tsayawa idan suka fahimci akwai wani dalilin da zai sa motar ta wuce su, ko kuma tana yi musu yawo a hanya, an ba su dama su buɗe wuta ko ma wane ne ke cikin motar su gama da shi su wuce. Shi yasa ba zai yiwu wani ya yi karambanin ya wuce su har su gane tsayar da su yake so ya yi ba." Sai na ce da ita, "Ai baki tsaya kin ji yadda zan ƙarashe miki badakalar ba, ki bari in kai ƙarshe tukunna, idan kina da tambaya ko ƙoƙarin bayani sai ki yi." Ta sake yin ajiyar zuciya, sannan ta yi tagumi da hannunta da ke riƙe da biro ta zuba min idanu. Dole ne budurwar da ke cikin motar ta wuce su, amma idan ta wuce su babu wani abu da za ta sake yi, sai ta ci gaba da sheƙa gudunta har ta ɓace musu. Sai ne mata murmushi kafin in tambaye ta, "Kin gano dalilin da zai sa ta yi haka?" Ta girgiza kai a sanye, ba ta yi magana ba. Za ta yi haka ne kawai domin ta bar musu wani tunani a ransu. Kin san cewa idan har ta wuce su dole ne su yi maganar ta su biyun. Za su yi mamakin yadda ƙaramar yarinya ke irin wannan mugun gudu a mota kamar ba ta son ranta. Gashi kuma bata ma gama iyawa ba. Ganin ta wuce su bata damu da su ba har ta ɓace musu, wannan zai sa ba za su yi tsammanin wani makirci ta ƙulla musu ba, domin kuwa sun san cewar da wahala ita kaɗai babu kowa ta ce za ta tare su ta ƙwace musu motar kuɗin da suke tuƙawa zuwa banki. Na sake tattara hankali na akan ɗalibata na ce da ita, "Yanzu babu labarin ki ya koma inda budurwa za ta haɗu da waɗancan rukunin ɓarayin ‘'yan uwanta da ke ɓoye suna jiran ƙarasowarta. Da zarar ta isa inda suke, za ta tsayar da motar cikin sauri ta fito. Su waɗannan rukunin ɓarayi mutum biyu majiya ƙarfi su ne za su yi aikinsa a lokacin. Za su fito ne a guje, da zarar sun zo sai su tura motar budurwar cikin rami, cinna motar wuta da sauri ta kama ci. Ita kuma budurwar sai ta ta kayan jikinta, ta kwanta a tsakiyar titi, su zuba mata jinin ƙarya a ko'ina a jikinta, sai su barta ta riƙa murƙusu su akan titi tana ƙoƙarin mutuwa, sai su kuma su ɓoye a inda suka fito. Babu jimawa motar jami'an tsaron za ta ƙaraso ita ma, a wannan lokaci ne babban aikin zai fara. Domin kuwa idan suka iske wannan mugun haɗari da yarinyar ta yi, ga motar ta can na cin wuta, ga ita kuma kan titi ta kusa mutuwa tana juye-juye, dole ne su tsayar da motar tasu domin su ceci rayuwarta. Kinga idan suka buɗe motar suka fito cikin sauri, a lokacin da ɓarayin biyu wanayin iya harbi ke ɓoye sun auna bindigoginsu, ba sai na faɗi maki yadda labarin zai kasance ba. Kin san dai abin da zai faru, ko da kanki zaki ya ƙara she labarinki daga wannan wajen." Rashida ta ja dogon numfashi tare da tambaya a sanye ta ce, "To amma me zai sa ba za ka sa wani a cikin mazan ya biyo motar ba, ita kuma budurwar ta tsaya tare da sauran ɓarayin?" Ni ma sai na ce da ita, "Saboda idan namiji ne ya wuce su haka yana wauta da mota, dan sun same shi a can gaba yayi haɗari, ba lallai ba ne su tsaya su tausaya mishi. Amma a ɓangaren mace, ban yi tsammanin namiji zai ga kyakkyawar budurwa akan titi ta yi haɗari da motar ta ya wuce ta ba. Yasa ni a tawa ƙwaƙwalwar da shirya miki zai fi dacewa a ce mace ce ta wuce su, ta kuma yi haɗari a gaban su kafin su ƙarasu." Rashida ta sake yin shiru, akwai alamar wani zuzzurfan tunani da take yi a cikin zuciyarta, mai yiwuwa kuma duk tsabar aikin da ƙwaƙwalwarta ce ke yi wajen ganin ta shirya labarin yadda zai sake yin daɗi.
Ita kaɗai ta san me take tunani. Sai daga baya ta sake tambaya na, kana ganin tunda an ba su damar kada su tsaya a ko'ina ko me ake yi, ba ka jin za su iya bi ta kan yarinyar nan da ke kan titi su wucewar su? Na sake ƙarfafa mata gwiwa. To ai wannan ne dalilin da yasa tun farko na shirya cewa kamata yayi ta fara wuce su a hanyar su ganta, su tabbatar ita kaɗai ce a cikin motar babu kowa. Sannan kuma na shirya yadda za ta yi tuƙin da alamar da take nuna ita 'yar koyo ce. Ba na tsammanin idan sun same ta ta yi haɗari a kan hanya za su taka ta da motarsu su wuce, domin kwatin a lokacin da ta wuce su dama suna tsammanin idan ba rage gudu ta yi ba za ta iya faɗuwa. Don haka idan sun ganta a can gaba, don haka idan sun ganta ma a can gaba ta faɗi, ba za su yi wani tunani ba, za su fito su taimake ta. Sai Rashida ta ci gaba da juya maganar a cikin zuciyarta. Ga mamaki na sai kuma na ga ta yi murmushi daga baya. Kana jin za su yi nasarar su sace kuɗin idan na rubuta labarin a haka, Shafi'u? Sai na ce da ita, to, ba lallai ba ne, labari baya zama daidai da abin da zai faru da gaske. Ni dai a ra'ayina da a ce ni ne zan rubuta wannan labarin haka zan yi, kuma ina ganin za su yi nasara su gudu ba tare da an kama su ba. Rashida ta sake faɗaɗa murmushinta ta ce, na gode sosai, domin kuwa da a ce baka ƙara min wannan hasken ba, ba zan san yadda za a yi in iya rubuta wannan labarin ba. Sai na ce da ita cikin jin daɗi da fahimtar darasin da ta yi, sai ki ƙoƙari ki gajarce labarin, domin kuwa labarin ɓarayi idan ya cika tsawo ba wani daɗi yake yi ba. Rashida ta dubi takardun da ke gabanta ko a bata rubuta ba, a tsammani na da wahala ma idan ta iya rubuta sunanta. Ta dube ni har cikin idanuwa na tana min murmushi, rabi na jin daɗi yayin da rabi kuma na shaƙiyanci ne. Wannan alama ce da ke nuna za ta fara halin nata na shan taɓo magana wacce ko kare aka zuba a faranti ba zai ci ba. Don haka sai na ɗan haɗe fuska, don haka sai na ɗan haɗe fuska, don ta san bana son tana wasa da ni. Ni malaminta ne ba abokin wasanta ba ne, kuma ya zama dole ta girmama ni da a ce ‘yar kirki ce. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba Shafi'u, wallahi ka haɗu wajen iya rubuta labari. Ni ban taɓa tsammanin za ka iya warware min wannan labari a minti 10 ba. Na yi tsammanin sai mun ɗauki fiye da kwana 3 kafin ka gano min mafitar labarin nan nawa. Ban ce da ita komai ba, domin kuwa ba ɗokin maganar ta nake yi ba. Ba yau na fara sauraron irin wannan yabo ba. Rashida ta ɗan ɓata rai kaɗan kafin ta sake cewa, abu ɗaya kawai ya ɗan yi maka cikas, da ka fi haɗuwa. Menene? Na tambaye ta a fusace yana kallanta. Ina jiran in ji yanzu kuma wani shaƙiyancin za ta sake yi mini. Ta yi murmushi sannan ta bini da kallo, ta raunana muryarta ta ce da ni, muni ne kawai ya rago ka, abin ya ban mamaki da na zo na ganka, amma a cikin littattafanka kana yawan faɗin wasu mutane munana ne, na yi tsammani kai wani kyakkyawa ne, ashe dai kai ma mummunan ne kake yi wa wasu tsiya. Ai tun kafin ta kai ƙarshe, na cire hannuna na tsinke ta da mari da ƙarfina na bara haɗa da na bara waccan. Babi na 7. Idan mai karatu yana biye da nisan na hankali, tun a farko farkon wannan labari na faɗi cewa bayan da Rashida da kuma wannan busasshiyar mata da ta zo min da ita da kuma direban su mai kwantareren gilashi kamar murfin randa, ina da sauran 'yan wasan da ya kamata a ce na tsallaka ɓangaren su domin su ma a san su, kuma a ji wace rawa suke takawa a wannan labari. Na fara gajiya da waɗannan babi babi na Rashida, domin kuwa ta tsare min labari gashi har na ɗan yi nisa na fara zuwa gangara. Yanzu dole tsalle zan yi indira a ranar mu ta ƙarshe, wato a daren rana ta biyu, gari na wayewa kenan mun shiga rana ta uku. Sai kuma batun miliyan 7 wacce na ƙudura aniyar ko ɓacewa wannan kyakkyawar yarinyar za ta yi, to sai dai mu ɓace tare a kan ladan wahalar da ta bani da kuma maƙudan kuɗin da na kashe a kanta. Haka muka yi kwana 2 ina ta ɗawainiya da ita. A cikin kwana na biyun nan duk na rame saboda tsananin rashin kwanciyar hankali, domin ko masallaci na je kafin in dawo sai gabana yayi ta faɗuwa. Ina jin tsoron kada kishin Mariya ya taso ta je ta shaƙe min wannan baƙuwatawa wacce take zaman miliyan 7 a gidana. Kada ku tambaye ni abin da ya faru tsakanina da Rashida a lokacin da na cire hannu na mare ta, domin ko da yake ta san cewar ita ce ba ta da gaskiya, ba ta min wata shagwaba ba. Ta dai ɗan yi ‘'yan haure-haurenta da barazana za ta kira uwarta ta faɗa mata na mare ta, har tana yi min barazanar watan da take a duniya ko.
Ko a mafarki ba a taɓa samun wanda ya mare ta ba, sai ni ne na mare ta a karo na farko. To amma kuma ni ba hajiyarta bace ballantana ta yi min wannan shagwabar, ta ce in kai ta duniyar wata. Sai dai duk da haka, ni ma bata bar ni haka nan na mare ta a banza ba, sai dai ta fashe min da kuka, wai za ta ci wani abinci wanda ni dai ko sunan shi a duniyar ma ban taɓa ji ba, sai a wajenta. Ta ce a manyan otal da ɗakunan cin abinci ake samun shi, haka nan ba da ko anini na je na sake nemo rancen kuɗi, na fita na je na siyo mata shi. Sannan na san cewa da zarar kwanaki ukun sun yi, duk shagwabarta za ta tattara inata inata ta bar min gidana, kuma ta biya ni ladan aikina miliyan 7, tunda dai ta koya abin da take so ta koya, kuma ta iya abin da take so ta iya. Gashi har ta rubuta labarin ɓarayi a cikin kwana 2. Don haka yanzu ga ma daren rana ta biyu washe gari zan yi ban kwana da ita in huta wa rayuwata. A cikin daren ne bayan na gama yi mata ɗawainiya wacce na saba yi, na ɗan fita waje in sha iska, kamar an ce in dawo gida, da na ji hankali na bai kwanta ba. A lokacin da na dawo gida ne tun daga zaure na fara jiyo muryar Mariya matata a fusace tana cewa, yanzun nan zaki bar gidan nan tun da ba gidan babanki bane ba. Wallahi dama ƙyale ki na yi, ki gama iskancin ki tukunna. To lokacin tafiyar ki ya zo, ko minti ɗaya ba za ki sake ƙarawa a cikin gidan nan ba. Na faɗa cikin gida a tsorace, na iske Mariya ta fito da akwatin Rashida ta wurgo shi waje. Ta ci kwalar rigarta tana ingiza ta domin ta fita ta bar gidan. Na ji ciki na ya ɗori ruwa, domin ko ban yi tsammanin wannan zazzafan kishi na Mariya zai sake tasowa da ƙarfi haka ba. Gashi kuma bata taso da shi ba sai da ya rage saura 'yan awanni kaɗan in zama muloniya. Gari na wayewa shi kenan. An yi kwana 3 kenan cif. Me yake faruwa? Na tambayi Mariya cikin fargaba, domin kuwa na san abin da yake faruwa. Bata san na shigo ba, sai gani na ta yi a gabansu. Rashida tana tsaye tana kallanta, bata yi wani yunƙurin ƙwace wuyar rigarta da ke hannun Mariya ba. Me yake faruwa ne? Na sake tambayar ta, murya tana rawa, domin ku irin kallon da ke fuskar Mariya shi ya fi tsorata ni fiye da komai. Duk da yake cewa ƙwallon tarkin da ke goshin tsakar gidan ba wani mai haske ba ne ba, bai kasa hasko min fuskar Mariya da ke a rikice da fushi da kuma tsana ba. Ta ce da ni, so nake yi wannan tantiriyar ta bar min gidan nan yanzu yanzun nan, na gaji da ita haka nan. Idan kuma ba za ta bar min gida ba, to sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Suka zubo min idanu su biyan, baƙuwata da kuma matata. Idan na zaɓi matata shikenan na yi asarar miliyan 7, idan kuma na zaɓi baƙuwata Rashida, to na yi asarar aurena na soyayya da farin ciki kenan. Na fara lallashin Mariya cikin girmamawa na ce da ita, haba Mariya, ya zaki min haka? Bayan mun riga mun yi magana nan da ke cewa gobe da safe za ta bar gidan nan. Yanzu idan kika kore ta a cikin daren nan, ina kike so ta tafi ta kwana? Mariya ta kalle ni cikin irin wani kallo da bata taɓa yi min irin shi ba, ta ce da ni, wannan tantiriyar ce yanzu ta leƙo cikin ɗakina. Na tambaye ta na ce, me ta ce miki? Mariya ta ce da ni, ba zan iya maimaita abin da ta ce min ba, domin kuwa ni na san mutuncin kaina. Abu ɗaya kawai na yanke, ko dai ta bar gidan nan yanzu, ko kuma ni in bar gidan nan. Kuma idan har na bar gidan nan akan wannan sheɗaniyar, to ni da kai har abada. Ko maza sun gama ƙarewa a duniya, ba zan ƙara zama tare da kai ba. Na ji wasu kibiyoyi suna yawo a cikin zuciyata. Ga dai miliyan 7 ina hangenta, amma kuma matsaloli suna ta zuwa suna shiga tsakanina da waɗannan kuɗin.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin
Labarin zuciya, mita 88.5, Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da na gabatar da shirin na kuma tace shi nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.